Premier Radio.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Abu Zahra Isa Tanko, limamin Masjidus Sunna a Tsamiya Babba, Kano. A yau da yardan Allah za mu gabatar da takaitaccen bayani game da falalan karatun Alkur'ani. Abu na farko da 'yan uwa ya kamata su gane shine shi Alkur'ani maganan Allah ne, wato lafazinsa ne. Shi ya rattala tilawan Alkur'ani zuwa ga Mala'ika Jibril, Mala'ika Jibril ya rattala tilawan zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, shi kuma ya karantar da sahabbansa, abin ya ringa bibiya har ya ƙaraso zuwa gare mu. Saboda haka a duk sanda bawa yake karatun Alkur'ani ya gane yana karanta maganan Rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai da ƙasai da kowa da komai da yake ciki. Kuma shi Allah a cikin wannan littafin shi yayi umarni yake cewa utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Yace ya Rasulallah, ka ringa tilawa, ka karanta abin da aka maka wahayi na littafin Alkur'ani. Kuma haka yake cewa warattilil qur'ana tartila, ka rattala tilawan Alkur'ani rattalawa, kamar yadda Allah yake cewa warattalnahu tartila. Ai mu ma lokacin da muka tashi saukar maka da shi mun rattala maka shi, wato rattalawa. Saboda haka abu na farko lokacin da mutum yake karanta Alkur'ani ya gane yana ɗabbaka wannan babban umarni da Allah ya ma manzon rahama kuma ya ma al'ummansa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Abu na gaba sai Allah yake sanar da mu a cikin wannan littafin mai girma akan cewa innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Allah yake cewa lallai jama'a masu karanta littafin Allah kuma suna tsayar da sallah kuma suna ciyarwa daga cikin ababen da muka arzuta su, Allah yake cewa waɗannan sun nufaci cinikayya wanda babu asara a ciki, babu taɓewa a ciki ta kowane fuska. Liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu gafurun shakur. Allah ya ce Allah zai wato cika musu ladaddakin su kuma zai musu ƙari a cikin falalansa. Lallai shi Allah mai yawan gafara ne, mai yawan godiya. To a cikin wa'annan ayoyin wa'anda malaman tafsiri wa'ansu suna ce ma wa'annan ayoyin ayoyin alarammomi, sai Allah yake sanar da mu akan cewa wato karatun Alkur'ani babu asara ta kowane fuska a ciki, musamman idan mutum yana yi da ikhlasi. Na biyu, masu karanta Alkur'ani Allah zai cika musu ladaddakensu, zai musu ƙari daga cikin falalansa, kuma Allah zai musu gafara. Dalilin gafara sai Allah ya rufe ayoyin da sunansa mai girma Al-Ghafur, mai yawan gafara, wanda wannan yana nunawa akan cewa masu yawan karatun Alkur'ani sun cancanci gafaran Allah. Allah zai gode musu akan wannan aikin da suke yi na raya littafinsa. Hadithi ya tabbata daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin ku su ne waɗanda suka koya Alkur'ani kuma suka koyar da shi. Ma'ana sun koya tilawan Alkur'ani da ma'anansa, suka karanta shi kuma suka koyar da waɗansu ya ake karanta shi, su ma waɗancan suna karantawa. To idan ana neman waɗanda suka fi kowa alkhairi a bayan ƙasa, idan aka sami wannan an same su. Ashe in kana so ka shiga da'irar mutane da suka fi kowa alkhairi a bayan ƙasa, ka zamanto daga cikin masu koyan Alkur'ani su karanta shi kuma su koyar da waɗansu, waɗansu ma su karanta shi. Yana daga cikin abin da zai sanar da kai falalan karanta Alkur'ani. Yana daga cikin wato aikin da zai sa a ƙanƙanin lokaci ka samu lada mai yawa. Shi yasa malamai suke cewa babu ibada da harshe zai yi sama da tilawan Alkur'ani wanda zai kawo lada mai yawa. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya karanta harafi ƙwaya ɗaya daga cikin littafin Allah, ya ce za a rubuta masa lada hasanat guda 10. Ba cewa nake yi wato alif lam mim harafi ba ne, ya ce sai dai Wato alif harafi ne, lamun harafi ne, kuma mimun harafi ne mai zaman kansa. Ma'ana lokacin da mutum ya ce alif lam mim, za a ba sa lada hasanat guda 30, kuma kowace lada hasana tana zuwa da 10 irinta, ma'ana za a ninka shi so 10. Ma'ana wannan 30 ɗin sai a ninka shi so 10. Gwargwadon ikhlasin mutum za a iya ninka shi zuwa 700 ko sama da haka. Wannan sai yake nuna ma idan mutum ya karanta misali izibi ɗaya ko biyu ko uku ko sama da haka, Allah kaɗai ya san yawan ladan da zai samu. Yana daga cikin ababen da zai nuna mana darajar Alƙur'ani, wanda ko a kan shi muka taƙaita, wato wannan al'umma za su san karatun Alƙur'ani yana da falala. Manzon rahma sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa gobe kiyama iyayen sahibin Alƙur'ani, wanda yake karanta Alƙur'ani kuma yake aiki da darussan da ke ciki, yiwa ya haddace shi ko ya haddace wani ɓangare, to za a zo da iyayensa guda biyu, sai a tufafar da su da tufafi na mutunci na karramawa. Darajar wancan tufafin ya fi duniya da komai da ke cikinsa. Sai a sanya musu kambi na mulki wanda haskensa tamkar hasken rana. Karramawan zai kai matuƙa da su iyayen sai su ringa tambaya, saboda me ake karrama mu haka? Sai a ce da su, saboda kulawa da ɗanku ya ba wa Alƙur'ani, littafin Allah. Manzon rahma sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to shi wanda ya karatun yaya zai kasance? Kagan ba za a iya kwatanta darajar da zai kasance a ciki ba. Ina so in mana wani ishara a nan jama'a. Wannan fa a cikin ranar da Allah yake ba mu labari, yawma yaffir mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma izin sha'anun yughni. Allah yake ba mu labari a wannan ranan na alkiyama, mutum ɗan adam zai gan ɗan uwansa zai guje masa, zai gan mahaifiyarsa da babansa duk zai guje musu, zai gan iyalansa, matansa da 'ya'yansa duk zai guje musu. Dalili, kowane ɗan adam a ranan sha'anin gabansa ya ishe shi, baya so su haɗu su tuna waɗansu haƙoƙinsu a kansa da bai cika ba su kama shi da shi. Mutum zai ga mamansa da babansa ya guje musu, su ma za su guje masa. Amma shi ma'abocin Alƙur'ani a wannan ranan yana neman iyayensa, ko kuma ana neman iyayensa saboda a karrama su da wannan abu. La ilaha illallah. Ashe idan iyaye sun gane wannan, ya kamata wato su ba da kulawa wajen yaransu su yi karatun Alƙur'ani, su yi aiki da shi, saboda da su da 'ya'yan duk su dace da wannan falalan, kar a ringa wasa da wannan. Shi yasa magabata idan su ba su samu sun yi karatun sosai ba, to za su tsaya akan 'ya'yansu su yi shi sosai saboda su dace da wannan. Hatta wato a gidan aljanna masu karanta Alƙur'ani suna da falala ƙwarai da gaske, saboda hadisi ya tabbata daga manzon rahma sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan makarancin Alƙur'ani ya shiga aljanna, to sai a ce da shi, iqra warattil wartaqi kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Sai a ce da shi, wato ka karanta Alƙur'ani, ka rattala tilawan Alƙur'ani, ka ringa hauhawa, saboda aljanna darajoji ne. Yana karatu a aljanna yana hauhawa. Sai a ce saboda ƙarshen matsayinka shine daidan ƙarshen ayan da ka karanta a cikin littafin Allah. Ma'ana wanda ya karanta Alƙur'ani gabaki ɗaya daga farkonsa har ƙarshensa, to zai ringa rattala tilawa har sai ya ƙure darajojin Alƙur'ani. To idan muka gane wa'annan, 'yan uwa, ashe ya kamata muhimmantu da tilawan Alƙur'ani, musamman a cikin wannan watan mai albarka na Ramadan. Abin da kake karantawa a wajen Ramadan ya kamata ka ninka shi a cikin Ramadan. Idan a wajen Ramadan kullum kana karanta izibi 2, yanzu sai ka ringa karanta izibi 4 ko 6 a kullum. Idan an tafi goman ƙarshe, to sai ka ninka abin da ma kake karanta a cikin waɗannan kwanakin. In izibi 6 kake karanta kullum, yanzu a goman ƙarshe ka ringa karanta izibi 12. Saboda magabata sun kasance a watan Ramadan suna ninka tilawan Alƙur'anin su, kamar yadda muka gan ya tabbata hadisi, mala'ika Jibril yakan sauko ya yi darasin Alƙur'ani da manzo sallallahu alaihi wasallam daga farko har ƙarshen sa a cikin watan Ramadan. A ƙarshen rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam sau biyu ma suka yi sauka. Saboda haka 'yan uwa, mu ba da kulawa zuwa ga tilawan Alƙur'ani yadda ya kamata.
Lokaci ba zai bamu dama mu kawo fada'il ɗin Alkur'ani da dama ba, amma wannan ma ya isa ishara. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya bamu ladansa, kurakuran mu Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu a'lam.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.